نعم. نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yau muna 29 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 4, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i, sannan muna cikin babi na 13, babin da yake ainihin yi mana bayanin lallai ana son mutum ya lazamci yan wantaka, ya samu yanwa. Rayuwa sai da yanwa mala, an gane? Eh, kuma in ya samu yan uwan, to lallai ya keɓance su da soyayya ta musamman, an gane, da ƙauna ta gaskiya, an gane, ya ƙoƙarin ya zaɓa wa kansa yan uwa, an gane, masu ƙaunarsa dan Allah, ƙauna ta gaskiya. To malam shine zai ji daɗin dama damar rayuwa. To a kansa malamin yake ta kawo mana hujjoji ko yake ta jero mana nasihohin manya-manyan malamai, an gane, wanda ya je ya karatu a wajensu. Za mu ɗora. Yau za mu tashi darasi na 48, haka ne kuma malam? Malam ya ce haddasa na alƙaɓanu bin Raƙa, sunan gari ne a nan Raƙa. Duk garin fa da ya je ɗau karatu, malam, duk garin da ya je ɗau karatu sai ya faɗi sunan, sai ya faɗa mana sunan garin. Haddasa na alƙaɓanu shine shafi na 99 ko? Haddasa na alƙaɓanu bin Raƙa, sunan gari ne. حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا إبراهيم بن موسى المكي عن يحيى بن سعيد الأنصاري عن سعيد بن المسيب. Daga shugaban tabi'ai ne wannan karatun. Yace an karbo daga Sa'id ibn al-Musayyib. Na sha gaya muku ibn al-Musayyib ake cewa, na sha faɗa, ba a cewa Musayyab saboda yayi Allah ya isa. Ya ce duk wanda ya ce wa babansa Musayyab, Allah ya isa. Yasa nake ƙara jaddada dan kada Allah ya isa sa, an gane, ta kama ka. Dan yanzu ko wani ne yanzu ya ce ma kai ni ba a gaya mun suna kaza, baba na sun hana, ai ana faɗa ko? Eh, iyaye na sun hana. To in ka ci gaba da yayi ba daɗi, ba kyau. Ballantana shi sai da ya ce Allah ya tsine wanda yake cewa sunan babana Musayyabu, ni Musayyibu ne babana. To kaga sai a bi shi haka. Kuma dukkan magabata, mutanen Madina ne da ko ina, haka suke gaya babansa, an gane? Eh, mutanen Iraki ne suke ce man Musayyabu. Da Allah ana ganewa. Sa'id ibn al-Musayyibi, yawa. Qala, eh, tunda dai baya so shikenan ko kuwa? Qala, ya ce Sa'id ibn al-Musayyib ya ce wada'a Umar ibn al-Khattab, Sayyidina Umar dan Khattabi ya sanya wa mutane, linnasi, ya sanya wa mutane 18 kalimatan. Shi ke ya faɗi wannan kalmomin, mutane duk suka ɗauka kalmomi 18. Sayyidina Usman ya ɗora wa mutane, an gane, shi ne ya fara faɗarsu, mutane ya suka ɗauka. Kulluha hikamun, dukkansu hikimomi ne. Duk maganganun nan, an gane, guda 18, an gane, kalmomin nan guda 18, nasihohin nan, zantuttukan nan guda 18, sai na Umar ne ya fara faɗarsu bin al-Khattabi. Al'umma kuma suka ɗauke su, su ma suke ta yin wa'azi da su. Kuma kowace ainihin kalma, kowace magana daga cikin maganganun nan nasiha ce, wa'azi ne. Shine ma'anar hikamun. In an ce hikamun, wa'azi ne, nasihohi ne. Shikenan sai mutane su ɗauka. Wani ƙwaya ɗaya zaka ji wani ya faɗa, in ya tashi zai ma nasiha sai ya faɗi ƙwaya ɗaya daga ciki ya ma nasiha. Amma wane ne asalin faɗin ta? Sai da na Umar ɗan Khattab, an gane, wazirin Annabi na nawa? Na biyu. Ta farko ƙara ya ce, ta farko ka ringa irgawa don duk sun irge mana a wata nusara da duk sun irge. Ma ka fa'ata man ya'sillaha fika bi misli an tuti Allah fihi. Ta farko kenan. Ma ka fa'ata man ya'sillaha fika bi misli an tuti Allah fihi. Yace baka sakawa wanda ya saba wa Allah, an gane ko, ya saba wa Allah sababinka, Bi misali, da irin misalin an tuti Allah fihi, kai kuma ka bi Allah a kansa. Wanda ya saba maka, to in kana son kai masa sakamako, ba sakamako fiye da ka bi Allah kai kuma a gare shi. Shine ma'ana mutum ne zunduma ma zagi, ba saban Allah ya ba sababinka, tunda kai ne watakila ka bata man rai ko sai ya zunduma ma zagi, kai kuma ce ne gafar Allahu laka, Allah ya gafarta maka. An gane? Kai kuma ba Allah shi ne sakamakon da za ka yi mar. Kada ya zama ya saba wa Allah sababinka, an gane, kai kuma sababin hakan kai ma ka saba wa Allah. A'a, kai kuma ba Allah, an gane, ta hanyar saka masa ta hanyar bin Allah. Kaga wannan nasiha ce, ko ba haka ba ne? Wannan wa'azi ne na ɗaya kenan. Wa'azi na biyu, wa ba amra akhika ala ahsanihi hatta ya'tiyaka minhu ma yaghlibuka. Ita ce nasiha ta biyu, hikima ta biyu kenan. Wa ba amra akhika, ka sanya al'amarin dan uwanka. Dan ba kan dan uwa muke magana ba, ka sanya al'amarin dan uwanka ala ahsanihi, akan duk wani abu mafi kyau, hatta ya ti yaka minhu, har sai abin da ya zo daga wajensa ma ya galibuka, abin da ya fi ƙarfinka. Ma'ana duk irin ɗaukar ɗan uwanka da za ka yi, an gane da kyau ko, duk abin da za ka yi ɗauke shi akan abin da yake mafi kyau. Duk zaton da za ka yi mara, duk wani abu da zai faɗa, duk wani abu da za ka yi, malarin ka ɗora shi akan abin da shine mafi kyau. Idan ka ga hakan ba yi ba, to kawai yayi abin da ya fi ƙarfinka ne. Amma duk sanda ka ce ai wani ya kaza, ka ce a'a kaza ne, abu ne mafi kyau. Ina fata an gane, ka ɗora shi akan abu mafi kyau, sai idan ya zo da abin da ya fi ƙarfinka, da nan wajen kuma babu yadda za ka kauce, babu yadda za ka yi ma wani tawili, ko ba haka ba ne? Ko idan kai ma yanci a wani ka zo da san rai, an gane. Amma duk sanda za ka ɗau ɗan uwanka ka ɗora shi akan abin da shine mafi kyau a rayuwa, sai in ya zo da abin da ya fi ƙarfinka. Na biyu kenan ko? Ga na uku, wala tazunnanna bi kalimatin harajat min muslimin sharra wa anta tajidu laha fil khair mahmalan. An gane, hikima ta uku kenan, wasiya ta uku kenan da sai na Umar ne ya fara kirkiro ta. Yace wala tazunnanna bi kalimatin, kar ka taba zaton wata kalma harajat da ta fito min musulmin daga dan uwanka musulmi sharran, kar ka taba ɗaukar ta ta zama sharri, kar ka ce sharri ce. Wa anta tajidu laha fil khair mahmalan, mutaka zaka iya mata tawili akan wani aikin alkhairi. Duk kalmar ta fito daga bakin dan uwanka, kawai ka kaddara ta alheri ce, kar ka ce sharri ce, sai dai in ka rasa yadda zaka sa ta akan aikin alherin. An gane, kada ka zaci duk kalmar da ta fito daga bakin dan uwanka musulmi sharri ce. Ka gane da kyau ko? Wa hatta me? Wa hatta tajidu laha fil khair mahamalan, sai ka ɗauko mata wani inda zaka ɗora ta kan alkhairi. Da zarar ta fito, kai ɗauke ta akan wani abu na alkhairi kawai, in ka rasa yadda za ka yi. Amma duk kalmar ta fito daga bakin ɗan uwa musulmi, ka ce alheri ce kawai, malam, ka kaddara ta, ka rinka bata mafita, mahamalan mafita, mafitar da za ka ɗora ta akan alkhairi. Malam ya ce ta huɗu, wa man ta'arrada lil tuhumati fala yalumanna man asa'a bihi dhanna. Ta huɗu kenan. Sai na Umar ya ce man ta'arrada lil tuhumati, wanda ya bijirar da kansa inda za ta tuhume shi, to fala yalumanna, kada ya zagi man asa'a bihi dhanna, wanda ya man mummunan zato. Kai ka kai kanka inda za ta tuhume ka, to duk wanda ya ma mummunan zato din, kai kuma ka zarge shi. An gane, bai yi laifi ba. Ka je inda duk inda aka ga mutum a wannan gurin za a yi mara mummunan zato, kai kuma ka kai kanka wajen. An gane, to kuma ai dole ya ma mummunan zato, malam. Kawai an ga kana fitowa da gidan a shago, gidan karuwai, kawai sai a ce wazi ka ji musu gurin, wai ka ce ai wa'azi wa'azi. A'a, a nan wajen wani zai ma tuhuma, wani ya ce wa'azi ka je yi, wani zai ce kai ka ga wani. A hali kuma wataƙila ɗin operation kuka je kai ma ko wataƙila ɗin hizba ne, security ka je yi, to amma za a iya zargin ka. An gane, dan kai ka kai kanka inda za a zarge ka.
تكون واحدة البخاري.
Waman katama sirrahu, ta biyar kenan. Waman katama sirrahu kanat al-khiyaratu fi yadayhi, wanda duk ya ɓoye sirrinsa, inji sai da na Umaru, to in Allah yadda duk wani alkhairi da kake tunani ko zai tabbata a hannunsa.
Faɗin sirrinka, to in Allah da zai kwance maka al'amura, za su kwance ma rayuwa. Za ka tsinci kanka inda baka zato. Duk inda ka zauna ko kuma duk wanda ka ga dama ka ce za ka gaya masa sirrinka, ina fata an gane ko, to sharri za a gamu da shari'a tare da kai. Amma duk mutumin da yake ɓoye sirrinsa, to alkhairi yana hannunsa. Alkhairatai ma, dan nan jami'i ne, alkhairatai suna hannunsa. Malam ya ce ta shida, wa alaika bi ihwani sidiqi, shine mahallin karatun ba. Wa alaika, da malam ya bakuro wannan karatun ya kawo mana shi. Wa alaika bi ihwani sidiqi, ka lazamci yan uwa na gaske masu ƙaunar ka dan Allah, shine ihwani sidiqi. Wa alaika bi ihwani sidiqi, ka lazamci yan uwa na gaske, ka riƙe yan uwa na gaske. Fa ish, ka rayu, fi akanafihim, a ƙarƙashin inuwarsu. Fa innahum zinatun, domin yan uwa na gaske, an gane, masu ƙaunar ka, yan uwa na gaske, su waɗannan ado sukan zama maka firraha'i, yayin da kake cikin wadata. Wa uddatun, za su zama maka kuma tanadi fil bala'in, a yayin bala'i. Wannan ba shine mahallin karatun ba da malam ya tsakuro mana maganan nan ta sayyidina Umar da ya dora mana ita a rayuwa, tunda muna magana ne akan karke yan uwa. Ina fata an gane, yana cikin babi ne na me, an gane, na riƙar yan uwa. Wannan kalma ce ta nawa muka ce? Ta shida, wacce Sayyidina Umar ne ya ɗauke faɗi wannan nasihar ta yaɗa cikin al'umma. Wa alaika bi ikhwani sidiqi, kala zamce yan uwa na gaske masu rukonka da gaske. Faish, ka rayu, fi akana fi ƙarƙashin yunuwarsu. Dan an gane da fa innahum zinatun, domin yan uwa na gaske, malam, ado sukan zama wa mutum firraha'i, lokacin da yake wadata. Wa uddatun, to kuma su ne ainihin tattalinsa, an gane, su ne madogararsa fil bala'in, yayin da ya shiga bala'i. Yayin da ya shiga bala'i, malam, za ka ga ina ba za a fahimci ya shiga bala'in ba, saboda yan uwa ne ba su dare ba, an gane, za su yi banga banga duk yadda ya shiga cikin wannan bala'in sai ya fita, an gane. Amma fa in na gaske ne, in wanda ka riƙa masu ƙaunarka ne na gaske. Na bakwai, wa alaika bisidiki, ka lazamci faɗin gaskiya. Wa in qatalaka sidiqun, ko da gaskiya za ta kashe ka, ko za ta zama sababin ainihin hallakarka, malam, kar ka yadda kai ƙarya, ka ba da gaskiya. Wala ta'rud lima la ya'nika. Ta takwas, kada ka rinka kutsawa kanka, kada ka rinka kutsa kanka cikin abin da ba ruwanka. Duk abin da ba ruwanka, malam, ka kauda fuska, ba ruwanka da shiga cikin abin da ba ruwanka. Na tara, wala tas'al amma lam yakun, fa inna fi ma kana shagalan amma lam yakun. Kar ka tambayi, an gane, abin da bai tabbata ba, domin abin da ya tabbata ya ishe ka. Ka gane? To me kuma na tambayar abin da ba ruwanka da shi? An gane, eh, abin da kake ciki ya isa ya shagaltar da kai, an gane ko? To kar ka je ka rinka tambayar abin da babu shi, ka rakito kanka abin da babu. Shagala da abin da kake ciki. Na 10, wala tatlubanna hajataka ila man la yuhibbu laka najahaha. Na 10 kenan, kada ka nemi buƙata ga wanda baya ƙaunar ka samu nasara a rayuwarka. Ka nemi wata buƙata wajen wanda shi daman baya buƙatar nasara a wajenka, ai ba zai baka ba. Shi daman kayi nazari, baya buƙatar ka samu nasara a rayuwa, sannan kuma ka kai wata buƙata wajensa, kar ka nema. Wala taqlubanna, kar ka nemi hajataka, bukatarka, ila man la yuhibbu laka najaha, ga wanda baya buƙatar wannan buƙatar taka ta samu nasara, dan ba za ka samu ba. Na 11, wala tasabanna la fajira, kar ka aboki da fajiri, domin me? Fatu'allama fujurahu, sai ka koyi fajircinsa. Duk wanda ya aboki da fajiri, da wahala bai zama fajiri ba. Ka yi aboki da mutumin kirki, kai ma kana ji ko kawai sai dai ka tsinci kanka ka zama mutumin kirki. In kai aboki da fajiri, wallahi sai ka ɗau ɗabi'o'insa. Fatu'allama ne fujurahu. Na 12, wa atazil aduwaka, ka nisanci makiyinka, malam. Duk mutumin da ka san makiyinka ne, ka nisance shi. Na 13, wa azar sadiqaka, ka kiyaye abokinka, illa amina, sai in amini ne. Amma duk inda kuke da abokantaka da mutum, malam, ka ringa taka tsantsan da shi. Illa amina, sai idan abokin naka amini ne, wanda za a iya amince man ne. To kuma wala amina, na 14 kenan, wala amina illa man khashiya Allah, ba kuma amini sai wanda yake jin tsoron Allah. Mai tsoron Allah kadai shine amini. To duk abokin da za ka yi, ka tabbatar abokin nan naka amini ne. In kuma amini ne, shine wanda ka tabbatar yana da tsoron Allah.
Duk mai tsoron Allah shine abokin da ake riƙa aboki amini. Na 15, wata hasha inda alquburi, ka kaskantar da kanka yayin da aka je kabari, yayin da aka je makabarta. Malamin ka kaskantar da kanka, amma ba ga mutum ya je makabarta ba, amma ana ta chatting a makabarta ma, ya yana ta waya, ya koma gefe guda, soyayya suke ma. An gane ko? Kulla kasuwanci yake a kasuwa. An je makabarta kaskantar da kai ake yi. Wa zulla inda taha, na 16 kenan, ka kaskantar da kanka yayin da zaka ba Allah. Na 17, wa atasim inda al-ma'siya, ka makalkale wa Ubangijinka yayin da kaga sabo yana bujiro ma. Yayin da kaga sabo ya bujiro ma, ka koma yi zuwa ga Allah. Ina fata an gane, sai Allah ya dafa ma ya kiyaye ka wannan saban. Na 18 shine na ƙarshen, an gane, wastashir, ka shawarci, fi amrika, a cikin al'amarinka, allazina yakhshawna Allah, masu tsoron Allah. Duk wanda zaka shawarta, ka shawarci masu tsoron Allah. Duk al'amarinka zaka shawara, ana buƙata ka yi shawara, amma ka shawarci wa? Ka shawarci masu tsoron Allah. Fa inna Allah, domin Allah ya kula yana cewa, innama yakhsha Allah min ibadihi ulama'u. Kaga yake nemi malamai kenan, ka nemi malamai na Allah, dan Allah ya ce a cikin bayinsa kakaf malamai ne kaɗai suke jin tsoronsa. Sai yasa ya amfani da innama, innama yakhsha Allah min ibadihi, daga cikin bayinsa masu tsoronsa kaɗai al'ulama, malamai. Da mun duk mutumin da bai da ilimin addinin Allah, ba a tunanin tsoron Allah tare da shi. Sai yasa jama'a, ku tafi ku karatu na addinin Allah. Kun ga yanzu karatu na addinin Allah ya karanta sai tsirari. Kaga kullun da ku zo mana karatun nan, tsirari ne kuka lura, tsirari ne mu yanzu mala. Za ga masu karatu a cikin al'ummar musulmai tsirari ne. Yana za ga banna tana yawaita mala, fasadi ya yawaita yanzu a doron ƙasa mala. Garuruwa na musulmai inda ake banna kamar yadda ake banna a garuruwan kafirai, saboda tsirari ne masu zuwa su koyi addinin Allah. An gane, duk mutumin da ya san Allah to shine za ga yana shayin Allah, yana tsoron Allah, ba zai saba wa Allah ba. Yau masu zuwa makaranta su koyi addinin Allah zunzurutu tsantsa tsirari ne. Allah ka datar da mu. To wannan duk kalmomi ne guda 18 ga su malam an kawo mana su, wanda malam Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito mana, ya ce Sayyidina Umar ne ya faɗe su. An gane, kuma al'umma suka ɗauka duk kowace kalma daga nan. An gane, in ka ɗauka za ga nasiha ce aka yi ma. An gane, kalma ce ta hikima, nasiha aka yi ma, idan ka ɗauka za ka amfana. Qala Abu Hatimin, Abu Hatimin ya ce, ni ma zan tsoma baki, radiyallahu anhu, ya ce al'aqil, mai hankali, la yu'akhi. Daman ana magana ne akan ai rawdatul uqala'i ne ko? Mai hankali la yu'akhi illa ba fadlin, duk mai hankali baya ruƙon dan uwa, baya riƙar dan uwa, illa zi fadlin, sai wanda yake da falala, fi ra'ayi, a wajen ra'ayi, sai wanda ya san ra'ayinsa, hankalinsa kenan. An ce ra'ayi nan hankali, sai wanda ya san hankalinsa fiyayye ne. Waddini, sai wanda ya san yana da cikakken addini. Wal ilimi, sai wanda ya san ya fi kowa a ilimi. Wal akhlaqil hasanati, sai wanda ya san yana da kyawawan halaye. Za aqalin, dama ba yanzu muke magana ba, muka ce inda za ka yi aboki, to inda za ka yi aboki, kai aboki da wanda yake da irin wannan ɗabi'o'in, yake da cikakken hankali, yake da addini. An gane, kasan yana da addini, ya fi kowa addini, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa kyawawan halaye. Za akalin, ma'abocin hankali, na sha'ama salihina, kuma da ya taso a cikin bayin Allah na gari, ba wanda ya taso a tsakanin fajirai ba. Dama wanda ya taso a tsakanin fajirai na ka same da ilimi? Wanda ya taso a tsakanin bayin Allah na gari mala, kai Allah mun gode maka. Na ga muku yaushe shekara 40 da wani abu mala. An gane, wa na ɗauke ne tafi da ni Kaduna in je in karatu na boko. Allah da yanzu gangaren dan boko ne ni. Allah mala ya ɗauke ni, amma wallahi abin da ya sa na gudo daga garin kawai ɓanna da na gani ana garin. Saboda sannan na sha gaya muku, ina muna yara mu, idan ka fito a unguwa, idan budurwa ta yi ma magana, zunduma muke a guje. Wallahi zunduma muke a guje, kada wani mutumin kirki ya ga wai kuna magana da ita ya ce ai cewa na shi mutumin banza ne. Na rantse da Allah. To amma a wancan lokaci kawai na shiga wani layi na gano mace an dora akan cinya, kuma wallahi arna ne a sannan ma, ba musulmai ba ne, arna ne. To amma ban saba gani a garinmu ba, a nan Kano sannan babu. Yanzu ne za ga ana tafiya Kano, kaga mutum ya riƙe yarinya, ya riƙe hannunta ma wai. An gane, suna ta yawo gashi nan. Kai malam, ɓanna ta shigo ƙasar nan, Allah, ɓanna ta shigo garin nan. Wallahi duk wannan ɓannar da ba mu san ta ba muna yara. Wallahi malam, sai a Sabon Gari can Amma yanzu sai ga yarinya ta tsuke mala, yaro ya riko hannunta suna yawo, suna yawo. Wannan wanda na gaya muku fa a cikin garin Kano fa, a nan fa hanga tun daga Ƙofar Wambai, yaro ya riko wa yarinya, ya riko wa hannunta suna tafiya har suka zo hanga, ba wanda ya ce saki hannunta don uwarka, wai babu wanda ya faɗa mar. A garin nan fa, a garin nan fa. Sai da aka zo nan wanda na ce saki hannunta don uwarka, yadda ga na gaya mar sannan ya sake ta. Na ce ko matarka ce, mu ba al'adar garinmu ba ne, ko matarka ce. Amma ka gani mana tun daga can wai ba wanda ya man magana. Sannan ku ce ɓanna ba za ta game mu ba. Idan ana ɓanna ba a magana, to idan Allah ya saukar da bala'i kowa haɗewa yake da shi. Kuma ai kun yi shiru, kun gana ɓanna kun yi shiru. Kai ba ka ɓannar amma ka ga ana yi kun yi shiru. Duk haka muke yanzu, kowa shayi yake magana a unguwa, duk ana ɓanna kowa sai ya shige mala. Wallahi sai yasa muke fama da masifa da bala'i. Alƙawari ne na annabi, alƙawari ne, haka Allah ya ce, haka annabi ya faɗa. In dai kuna ganin ana ɓanna kuna yin shiru, to in Allah ya saukar da bala'i duk gamewa zai da ku, ko da ba ku yin ɓannar. Shine wannan malam. Malam, abokantaka da mutane na gari zaka zama na gari wallahi. Domin kuwa ni na gani wallahi a sannan Allah ne ya tsiratar da ni. Shine na haɗa ina ina wani gudu Kano, na ga wa na ce ni na gaji da zama garin nan kawai. Me ya dalili? Na ce ai kaje kaje kawai, ya da dariya, saboda shi dan duniya ne, duk ya ga waɗannan ɓannar, ya saba ganin ta. In ka saba ganin ɓanna baka tunanin hadisin nan na wanda ya ainihin kashe mutum 100 ba ɗaya ɗin nan. Ai ga cewa in kana son Allah ya karɓi tubanka, tafi garin can, duk mutane ne na gari. Idan har ka je shi yana Allah ya karɓi tubanka. Zama cikin mutane na banza, kai ma za ka zama mutumin banza. An gane ko? Eh, duk inda kake zaune a ce ba mutane na gari, za ka kwaikwayo su wallahi. Amma in nagari ne, ko ba ka so sai ka zama mutum nagari. Kawai malam sai min dariya. Eh, na haɗa ina ina kawai na danno Zaria, dan ma Kaduna ne shi kuma yana Zaria. Kawai na danno, ya ga da gaske nake, shine ya tattaro da ni ya dawo da ni. Shikenan Allah ya kaddara zan zo in ci gaba da karatu na addinin Allah. Shine ba sababin da na zo, shikenan na koma karatu malam na addinin Allah. Allah mun gode maka da yawa, Allah mun gode maka, Allah mun. Saboda haka in ka taso cikin mutane na gari, ina fata an gane, wanda kaga ya taso cikin mutane na gari shi yake aboki da shi. Kuna gane karatun? Shine ma'ana li'anna suhbata balidin. Gashi ya ce domin kayi aboki da daƙiƙi shine balidin. Amma fa na sha'a wannan daƙiƙin ya taso ma'al uqala'i, tare da masu hankali nutsatsun mutane, khairun, shi ya fa alheri gare ka, min suhbati labibin, da kai aboki da mai ƙwaƙwalwa mai hankali, na sha'a, amma shi kuma ya rayu ne ma'al juhali, tare da jahilai. Allah ya fi ya abokin daƙiƙi malam, amma ba daƙiƙin nan duk inda ya zauna, ya zauna cikin mutane masu nutsuwa da hankali, wallahi ka karu saboda nutsuwar da ya zauna cikin waɗancan mutanen. To ya fi ka samu mutum wayayye mai nutsuwa mai hankali, amma kuma ya taso cikin wawaye marasa tarbiyya, marasa halaye ainihin kyawawa. In ba kai wasa ba ya ka ɗabi'anta da shi. Baban na jinka na kana son kai magana.
Kaga mai shan sigari ga kamar kare aka ɗauke shi.
Kwarai kuwa.
Abincin za a bai wallahi ya baya kwana da kare yake ci.
Kare yake ci, ana kyankyaminsa.
Mun yi hannu da mai shan sigari sai mun je mun goge hannu.
Sai mun kaji ba, kaji ba, ana kyankyaminsa. Kuma a daɗin mai shan sigari nan, na ritsa da Allah baya yadda ya bayyanar.
Amma yanzu ga
Ɓoyewa yake yi fa. In ya ganka malam ya karere ya ta ɓoye. Amma yanzu ga ya fito da ita malam, ba ma shan sigari ba, wiwi wiwi a cikin jama'a ana sha, ma ba wanda zai yi man magana, ba wanda zai yi man magana malam. Ko ta shaƙa malam, saboda kuna shayi kuna tsoro, zuciya ta fara mutuwa malam, imani ya fara nisa daga zukatan mutane malam. Wallahi in ka ga zuciya irin wannan zuciyar da ta mutu, imani ne ya fara nisa daga cikin zukatan mutane. Allah ya samu dace. Wa ra'sul mawaddati, in ji dai an gane Abu Hatimin, in gane Ibn Hibbana, shi yake ƙara yin nasiha shi ma a matsayinsa na babban malami yake ɗauraya, ya ce kai wa ra'sul mawaddati, kaga shugaba, kaga abu na kan gaba wajen soyayya, abin da yake ɗaukarsa shine soyayya ta gaske. Eh, to al-istirsalu, an gane, kai soyayya ka gaba gadi. Me ma'ana soyayya gaba gadi malam? Kakka takurawa kanka yayin da kake mu'amala da yan uwanka. Suka ce ma'ana al-istirsalu shine at-ta'amulu ma'al ikhwani biduni tasannu'in wa takallufin, shine al-istirsalu. An gane ko? Karka takurawa kanka yayin da kake da ɗan uwa.
An gane ko? A yi istirsali, ma na istir duk abin da Allah ya hore ma, kyautata wa ɗan uwanka. Amma kakka ce za ka kyautata wa ɗan uwanka, za ka kyautata wa masoyinka, sai ka takura kanka. In Allah da wata soyayya ba za ta yi ba. Ka gane? Sai ga an wayi gari an daina, saboda daman kai tasannu'i kake. Ai an gane ma'anar tasannu'i, daman kai kana yi da kyar ne. An gane? Kana yi dan ka birge ne. An gane? Ɗan uwantaka ta gaskiya, in dai soyayya ta gaskiya ne, ba a kyautata wa masoyinka dan ka burge shi. Dan Allah, ana ganewa? Ba a yi ma alheri dan ka burge shi, ka takura kanka. Dan haka duk ran da ya zo ziyararka, ba ka da ƙwandala, ba ka da yadda za ka je ka siyo man nama ko ka ci kaji, to kar ka takura kanka. Kin ga wani zai zo yau, yan uwana za su zo yau, kuma kin ga dai ba mu da kuɗi, kuɗin mu ya karo, da Allah shiga ranto min 10,000, 20,000 nan, a je a siyo kaji da menene dan a zo a fanta ma. Wallahi wata in za su zo ya kaji ba daɗi, sai ranka ya ɓaci, duk sai ka shiga uku, sai ka ji gaba ɗaya baka ƙaunar su zo. Amma idan kai al-istirsalu, shine abin da yake nufi, abin da Allah ya hore ma za su zo. Malam, tunani me muke da shi? Ai kaga wallahi ba mu da shi malam, sai tsakin nan na ainihin wato masara. An gane ko? To a burara musu mai dambu. An gane? A ɗauko a je ɗan kun da kai da bayar, a so me, a so gyaɗa, a so man kuli-kuli, ai menene, a malam a filin dambu a zuba musu, malam, kowa ya ci ya tafi, suna nishaɗi suna munna. Su ma sun san baka takura kanka ba, kai abin da Allah ya hore, tunda sun san iya wadatarka, ma'aikaci ne kai, ɗan ƙaramin kasuwa ne, ɗan shine abin da shine ma'anar al-istirsalu. Wannan shine kan gaba a soyayya. Amma an kace zaka takura kanka a soyayya, wata ran za a daina. An gane? Shi ma zai daina, domin shi ma zai rinka kugewa yayin da zaka yi ziyararsa, sai ya ma irin abin da ka yi. To daga nan ya ga nan gaba soyayya ta datse, sai ga yan wantaka ta datse. Ana gane karatun? Wa afatuha, kaga, ka gani ko? Ka san laifin soyayya, almulalatu ko almalalatu, kosawa. Za a kosa wata ran. An gane? Idan ka ce za ka takura kanka yayin kyautata wa masoyinka, sai ka takura kanka, to wata ran za a kosa soyayyar, za ka kosa, kana kosa ko za ta me, za ta datse. Wa man adaa ta'ahudal wuddi, wanda yake kaskantar, yake wulakantar da bibiyar soyayya, ma ikhwanihi, tare da yan uwansa, to hurima samarata ikhaihim, to za a haramta masa amfanin yan uwantaka. Ai ma'ana wanda baya bibiyar soyayya, ana buƙatar rinka bibiyar soyayya yan uwa. Amma a daɗe baka je ziyarar dan uwanka ba, ta'ahuda bibiyar alwuddin soyayya, min ihwanihi, daga yan uwansa. An gane ko? A rinka bibiyar soyayya yan uwa da duk abin da Allah ya hore. An gane? Dan uwanka ne na jini, a dan uwanka ne musulmi da ka riƙe shi dan uwa, a rinka bibiyar ta. Amma sai ka watsar dan abin da Allah ya hore ma, ba za ka je ka ziyarce shi ka bashi ba, shi ma ba zai ziyarce ka ba. To me zai faru? Hurima samarata irahim, amfanin yan wantakan nan wata za a haramta ta. Za ga yan wantakar ta yi nisa, za a ga duk wani moriyar ta an daina ci. Wa ayasal ikhwani min nafsihi, za ka ga ya ɗebe ƙauna daga yan uwansa. An gane? Tunda ba a bibiyar ta, ita yan wantaka sai ana bibiya, ita soyayya sai ana bibiya. Tunda ba a bibiyar ta, to yan uwan nan zai ɗebe ƙauna da su. Ai ma'ana za a ga gaba ɗaya inda ka san ba shi da yan uwa a duniya. Wa man taraka al-ihwana, wanda ya bar yan uwansa, mahafata ta'ahudul wuddi, wai dan tsoron bibiyar soyayya, to yushiku an ya baqa bila akhin, ya ce ya kusa zai wanzu ba ta dan uwa ba. Wai shi sai yake ta tunanin, to ni kun san dalilin, an gane, da yasa na bar yan wannan nawa, ni in ba saboda ba na son a ce wai na ringa din bibiyar ta. Idan kuma ana son ringa din bibiyar ta duk bayan sati ɗaya haka, duk bayan sati 2, duk bayan wata ɗaya, ko da waya ne fa ka ringa bugawa, wane wane, kira ka ne kawai don mu gaisa. An gane? To sai wai shi bibiyar ce baya so. Ina fata an gane ko? To duk mutumin da ya bar yan uwa, ya ce me yasa ya bar yan uwa? Saboda shi yau da goben nan ne baya so, bibiyan nan ne ta soyayya baya so, dan wani abin da zai ringa dan ɗiba yana zuwa yana dan ba su baya so. Ya ce to yushiku, ya kusa an ya baka zai wanzu bila akhin, ba tare dan uwa ba. Zai wanzu a duniya bai da dan uwa, tunda baya bibiyar soyayyar su, soyayyar datsewa za ta yi. Kamar anna man taraka na alma'i ne, kamar mutumin da ya bar jan ruwa ne a rijiya. Amma me yasa ya bar jan ruwa a rijiyar? Ishfaqan ala risha'ihi, wai dan tausayin igiya. Ba da igiya za a jawo ruwa ba, igiyar da ka ɗora guga. Wai shi kawai ka san dalilin da yasa baya ɗebo ruwa, naza'a ɗebo ruwa, A ainihin rijiya. Dan me? Dan tausayin igiya kar ta tsinke. To in Allah ya yarda kuwa, yushiku an ya mutu a dashen ko ya kusa ya mutu ko da kishirwa. Misali ya baka kyakkyawa malam, ko yaya take malam soyayyan nan, ko yaya take yan wannan ringa bibiyar su malam. Ka share dan uwanka shekara guda baka je ziyararsa ba, baka datsewa take malam. Shi ma mantawa zai da kai, duk sai ku manta da juna, sai ka wayi gari ka baka dan uwa a duniya. Amma yan uwa ana bibiyar su akai akai, an gane? Ka dan sabawa kanka ko da a wata ne, an gane ko da a sati 2 ne malam, a ziyarci babarka, ziyarci ainihin yar uwarka, kanwarka, an gane, yarka tana wacan wani gari, ɗan waya dan buga musu, an gane ko? To yanzu malam duk da me, duk da account, dan turo account ki dan wurga mata 1000. To bibiyar ce malam, an gane? Wannan yar 1000 sanda ka tura mata yanzu haka, wallahi ba ta da yadda za ta yi ta ce ba ne, an gane? 1000 nan ta ce ba ne, shi kenan ta rinka zabga mu addu'a kenan malam. Malam da an ci gaba yanzu, ba wanda bai da account ko a ko Saudiya ne, karewa kenan malam, an gane? Daga can kace turo mu account ga yayi ji durum, an gane? Yadda 5,000 ce, yadda 2,000 ce, shi kenan. Ita ce ta'ahudin da ake nufi malam, ba lallai ya kaje ba, an gane? Amma ya kace a kai kawai saboda wannan bibiyar ne kai niyan wannan na gwanda rabu da su, ni bibiyar nan ba zan iya ba, gobe yau in je, jibi in je, an gane? Nan da wata ɗaya ɗan tura mata yar 1,000, ni na daina, ni ba zan iya ba. To daidai yake da kamar me mutumin da yake da guga yake tsoron jan ruwan saboda igiyar kar ta tsinke. To in Allah ya ko zai mutu da kishirwa, in ji malam. Wal aqil, mai hankali, bai karasa karatun ba, mai hankali yastakhbiru umura ikhwanihi, yana bibiyar labarin yan uwa, amma qabala an yu'akhiyahum, kafin ya riƙe su yan uwa. Duk mutumin da kake so ka riƙe shi dan uwa, kar ka riƙe shi dan uwa, fara bibiyar labarin sa tukun. Ba sai ka zo ka riƙe shi dan uwa ba ka samu ashe tantirin mugu ne, gangariyar mugu ne wanda zai cutar da kai, kuma bayan kun riga kun shaku, bayan kun riga ya san sirrinka, ka san sirrinsa. Duk mai hankali baya ɗan uwa sai ya fara bibiyar wannan mutumin da yake so ya riƙa aboki, da yake so ya riƙa ɗan uwa, sai ya bibiye labarinsa ta ko'ina. In ya ji mutumin kirki ne ya riƙe shi. Wa min asahhil hibrati, to ga kuma malam ga mafi ingancin hanyar da zaka bi, ina fata an gane, ka jarraba dan uwanka, ka bibi dan uwan naka, ka gane mutumin kirki ne. Wa min asahhil khibra, ka san ma'anar khibra? An gane, shine bibiyar wato yadda zaka gano mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki ne ba. Wujudi halatihi, yi ƙoƙari ka sanya halinsa yake ba'da hayajanil gadabi, bayan fushinsa ya motsa. Ga wata hanya da malamin ya ba mu, kana son ka gane dan uwa, ana son ka bibiye shi, to fara fusata shi, an gane? Yi nazarinsa lokacin da fushi ya motsa masa, shine ta hanyar da za a ga mutumin da za ka yi ɗaukar aboki ne ko kuwa in yi fushi yaya yake, an gane? Shine wujudu halatihi, an gane? Ya wani irin yanayi yake nunawa ba'ada hayajanil gadabi, bayan fushi ya motsa masa. To nan za ka fara, sai sa kai da kanka zungure shi, ina fata an gane, motso fushinsa ka gani in yi fushi yaya yake. Wani in yi fushi ma guce yake zama, duk yan take take tsakaninka da shi sai ya gaya ma bakaken maganganu, sai ya zazzage ka, sai ya ci mutuncinka. Kaga wannan ka riƙe shi aboki, ka riƙe shi dan uwa, an gane? In ya fushin nan malam sai ya ga wani bala'i ya sauka gare ka, zai iya saukar ma. To kai ka yarda. Amma akwai wanda in yi fushi kuma ya ga fushin nasa malam ba irin wancan mai zafin ba ne, duk da fushin nasa malam yana da imani, zai iya control din wannan fushin nasa. حدثنا عمرو بن محمد الأنصاري قال حدثنا الغلابي قال حدثنا عبد الله بن الضحاك المرادي قال حدثنا هشام بن محمد عن عوانة بن الحكم قال قال لقمان لابنه، لقمان لابنه، لقمان يا faɗa لابنه ga ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana. Zai gaya ma magana can ba ya ce ka bibi in kana son ka gane mutum fara jarraba fushinsa ba, to shine zai gaya ma dalilin da yasa ya faɗi wannan maganar. An gane? Luqmanu ne yake cewa ɗansa, ya bunayya, ya kai ɗana, idza aratta an tu'akhiya rajulan, in kana son ka riƙe mutum ya zama ɗan uwanka, fa agduhu qabla zalika, kafin ka riƙe shi ya zama ɗan uwanka fara fusata shi, fara jarraba shi ta hanyar fusata shi. Fa in an safaka inda gazabihi, idan ka ga yama adalci yayin da ya fushin, shine amsa faka. Idan ka ga yama adalci yayin da ya fushin, shikenan, to sai ka jawo shi ka riƙe shi dan uwa ne. Wa illa, idan ka ko ya ƙi ma adalci malam, fada'ahu, sai ka rabu da shi. Kaga ya ƙara kafa ma hujja.
Da cewa in ana son a riƙe ɗan uwa, an ce a istikhbari, ma na istikhbari, a jarraba shi, a bibi labarinsa, a san waye. To ta wace hanya za ka bi? Fara fusata shi malam. Da ka ga fushinsa, kai malam, wannan fushin nasa ba kyau. Ina fata an gane. Eh, za ga ma fata fata malam, ya ƙi ma uzuri, an gane. To in ko ka ga ma uzuri, ya ce a wannan ai ba komai malam, ka dan fusata shi malam, ransa ya ɓaci, ya ce a ba komai malam, wannan kai haƙuri fa, na yi ma abu kaza, da Allah kar ka damu, babu komai wallahi, haba da Allah, wallahi ban damu ba, haba da Allah, babu komai. To kaga wannan sai ka ci gaba. Amma kaga ya fi a haba da Allah malam, haba haba, wallahi kana sani malam, ba na sani ne ma abin kai, wallahi kana sani, haba, wannan rashin mutunci ne, ya fara zakulo maganganu, kaga to fa da'ahu, kaga wannan ba shi da alheri, ya karɓi da shi. Ga wata nasihar ma ta Sufyan Sauri. Eh,
Ko soyayya za ka fara faɗa a kan ta wata
to kaga ta fi dorewa saboda an fara fahimtar waye kai. حدثنا محمد بن صالح الطبري قال حدثنا أبو هشام الرفاعي قال حدثنا داود بن يحيى بن اليمان عن أبيه عن سفيان، daga سفيان الثوري قال ya ce isahab man shi'ita, malam kai aboki da duk wanda kaga dama, kai aboki da dukkan wanda kaga dama, summa agabibu, amma baka bata man rai, ka bata man rai, summa dussa ilayhi man yasaluhu anka, in ka bata man rai din ko, to lalubo wani mutum a sirri, shine dussa a sirri, lalubo wani mutum ka ce je ka dan Allah ka tambayi wani a kaina. To a ga nan zai ce a kai wani ni da ya bata min rai, ai mutumin banza ne, ai ba yi da kirki, kaza kaza. Wani zaka sa, an gane, wane wane wayya kuke da wane ne, an gane, wane wayya matsayin wane a wajenka ne, na ga kullum kuna dan alaka da shi, kai ana ai tunni na daina kaunarsa, ka san ranar haka ya bata rai, ai ka san ranar, to kaga wannan shi zai zo ya baka labari, ka gane. Amma ya ce a wani ai mutumin kirki ne malam, kaza kaza kaza, to ai na ga kwanaki ko kamar ya bata man rai, na ji labarin an cewa a ranar ya yi ma kaza, ya ma kaza, haba da Allah, wannan menene, ai rayuwa ce, haba da Allah, ni wallahi ba riƙe shi da komai ba. Kaga duk zai zo ya baka labari. Wannan allazi dussa ilaihi din, wanda ka ainihin wato sanya shi a ɓoye, ya je ya bincika ma, ya tambaye ka, ya yi tambaya a kanka a wajensa, sai ka ji ya yabe ka da alkhairi da shauransu da komai, kaga mutumin kirki ne. Abinda Sufyan Sauri ya baka shawara kenan. To za mu iya kawo kuma zai sai mu tashi kala Abu Hatimin. Eh, to Allah ya samu dace. Eh, mu tsaya a nan, na ga kamar ranar ta dan faɗaɗa da yawa ko dan saman fensirin nan naka. Yawwa. To Allah ya samu dace, Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, Allah ya gafarta wa matayenmu, Allah ya gafarta wa yayayenmu, Allah kwararo mana albarka, Allah kwararo mana albarka, Allah kwararo mana albarka. Allahumma subba alaina alkhaira sabban sabba ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم صب علينا الخير صبا صبا ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك إنك أنت البر الرحيم. اللهم ارزقنا رزقا حسنا، اللهم ارزقنا رزقا حسنا، اللهم ارزقنا رزقا حسنا، اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب، اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب، اللهم ارزقنا من حيث لا نحتسب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Akwai daurin auren 'yarmu, 'yar Malam Bashir, Alhaji Bashir, gashi an gane ko, ranar me, ranar Lahadi ko Lahadi ce ko? Eh, a nan gidan bayan gidan Buhari, an gane, a gidan yayansa, a nan za a daura aura. Ina fata an gane. Saboda kowa muna gayyatarsa, duk wanda Allah ya sa ya sami iko, to muna gayyatarsa wannan ɗaurin auren. Kuma Allah bai baka iko ba, to ayi addu'a. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, ya ba su zaman lafiya, Allah ya sare yadda za a yi. Ubangiji ya kwarara alkhairi da albarka a cikin wannan aure, Allah ya kwarara alkhairi da albarka a cikin wannan aure. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Karfe 11, ƙarfe 11 ne, 11 a nan bayan gidan Buhari, an gane ko? Eh, can wajen me ake cewa, Zoo Road, eh, bayan gidan Buhari. To.
To anan ne inda za a ɗaura auren. Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.